Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayan Allah, da fatan kowa na lafiya. I'm just tired of this. Why is this that har yanzu a arewa we stopped ourselves a kan maganganun aure aure? I mean, ya kamata a ce mun wuce wannan stage. Because I don't know. As young as I am, I don't know the number of complaints I receive daily about aure aure. We are not even thinking of how to be innovative, how to help ourselves. Kullum maganan aure, wannan ba ta son a mata kishiya, wannan tana son ta ma wani asiri, wannan tana son ta mallake shi, things like that. A haka kuɗin mu suke tafiya, a haka rayuwar take karewa. Masu maganin sai da maganin magani a titi, in ka zo arewa maganin aure suke saidawa. Magana ɗaya biyu aure ne. So we need this, and I do believe we need this orientation. Idan har ba ku sani ba, aure bautar Ubangiji ne. And if we don't take aure as bautar Ubangiji, wallahi muna wahalar da kanmu. Allah kake bauta ma. Idan har zaki wani abu a aure da zai shigar da ke wuta kina sani, wallahi is better baki aure ba. Is better baki aure ba. Da ki je ki jefa kanki baki a mijinki biyayya. No, duk duniya ba wani namiji da yake so perfect. Maza kuma ku sani, ba ka taɓa aure kai aure rayuwanka ta je smoothly, bautar Allah kake yi. Kuma mun sani babu abin da shaidan yake jin daɗi gaba ɗaya a zunubi in ya zauna a shi magana hadisin, in ya zauna shi ƙananan shaidanu suka kawo mai sai maganan wanda ya kashe aure, ya sa kayi zina, ya sa kayi luwaɗi, ya sa kayi sata. Ƙananan shaidanu in suka kawo ba babban shaidan, babu abin da yake mai daɗi irin ya ji an yi saki. To ta ina zai baku ku aure conveniently and abubuwa su tafi smoothly? Mu gane abin nan. So ka daina sa ma zuciyanka wai ba za ta raina ni, za ta raina ni. Matarka ce fa, Alhaji. Me maganan matarka za ta raina ka? Me maganan matarka za ta raina ka? Kuma mace kowaye kai sai ta gasa maka aya a hannu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ahsanu khalqi inda Allah. So far he is the best man that has ever existed in this world. Amma mata sun zo sun gasa mai aya a hannu. Matan sai da suka juya mai baya, sai ma da ya bar gidan shi, sai da Allah ya musu wani ya nisa annabi ko in kuntunna turidna hayatad dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al akhirata fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azim. Kuma ba wani abu bai ja musu ba, lokacin gani suke saboda su matan annabawa ne, they have irin sun rasa wani abu na duniya haka. Har Allah ya musu wani asa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidat. Haka haka dai har ƙarshe. So waye kai? Kai waye? You think you are the best man? Dole mace ta bata maka rai. Which one is ba na son ta raina ne? Ko kuma wai kamar matan ka laifi, you cannot even confront her and tell her sorry, things like this. So bai kamata muna tunan magana irin wannan abun ba. Mata, ku sani babu wani namiji da yake perfect. Idan kika bari hankalinki ya tashi kina kallon fim, wasu na ruɗa ki, perfect husband, wancan suna living happily, wallahi duk ƙarya ne, rayuwa ne ta social media. Duka mutane su ma suna faɗa underground, ba ku sani ba. So ki gyara naki mijin, babu wani namiji da ya fi naki. In ba za ki iya gyara naki ba, dukkanmu, ko ni kika aura, wata ran sai kin yi complain, wata ran sai kin yi kuka. So we are not perfect. Ki gyara abin da za ki iya gyarawa a mijinki. Shi sa ake cewa ku auri mai addini. I'm not saying ku auri mai addini, akwai abin da ba za ka iya gyarawa ba a namiji. Things like neman mata, ko kin gyara, in yana yi a ɓoye ba ki sani. Akwai irin abubuwa haka. Idan na ce mai addini, ba ina nufin wani mahaddaci, wani shehin malami, wani a'a, ya gaskiyan shi take, ya tsaye da sallan shi yake, ya tausayin shi yake, shine addini. Ina ce ina mai addini, ba wai ina nufin wani shehi ko wani abu ba. So by now ya kamata ku sama kanku irin wannan. Amma which one is this a arewa? Wai ana aure saboda TV channel. Ke kina son ki kalli Zee World, ke shi yana son ya kalli football, akan wai har ya kai rigima ga sai kun kai ga iyayenku. Har irin wannan abin ya dinga raba aure. Na ga wani aure kwanaki, wai saboda za a yi aure ta ce ba za ta sake SIM card ɗinta ba, ya ce zai fasa auren saboda SIM card, over a SIM card, phone number. If it is someone like me, ba zan damu ba. Amma in shi ya damu da cikin menene ba za ki sake ba, what is there? Za ki mutu da shi kike numfashi? Akan minor abubuwa, a ce wai akan abubuwan nan muke raba aure. Ga mu nan zawarawa muke nan, iyalan sakin aure kullum, ka dinga sakin aure, a saki, a yi aure gobe jibi an saki, fi sabilillahi. Na ga wani wai saboda wasan Barcelona, Barcelona banza da wofi, an ci Barcelona, ya saki matar shi.
Saboda mutane ba su sani ba, kuma a ce ana buƙatar counseling, a ɗauka wasa ne. In har ba a ɗauki aure ibada ba, ba Allah ake bauta ma ba, wallahi ba za mu daina wannan wahalar ba. Yau mace burinta ta shiga gida, auren auren auren, jiranka nake kawai, jiranka nake kawai a rabu. Kowa haƙuri yake, iyayenmu duk haƙuri suka yi, suka sha wahala. Saboda an zo ana oriented ɗinki kaza kaza, in namiji ya miki cas, ki rabu, ki rabu da shi. Ke zaki ba wai ina cewa kahirci bane zama zawarci. To some extent wani auren zawarcin shi yafi gara ku rabu. Amma ki tabbatar da cewa babu wani namiji da wannan shi kika fara so. Babu wani namiji da yake is perfect. Ki gyara abin da za ki gyara a malam aure ki, ki auren ki, ki zauna lafiya. Ki sani Allah kike bauta ma, Allah kake bauta ma. Kar ka je kai abin da zai kai ka wuta. Ba kana aure don ka burge wani bane. Duk ƙaryan da mutane suke muku on social media, ana "Don't rush challenge", waye tana nuna miki mijinta garan da suke Indomie, ran da ta gumsa mai, ran da su gumsa mai daga ita sai shi a ɗaki, baki sani ba. Duka masu wanda kuke gani online ƙarya ce wallahi. Masu ba da shawarar ma ƙarya ne. Marriage counselors don suke samun problem a aurensu. So ki gane Allah kike bauta ma, ki tunaninki, ki bakin ƙoƙarin ki, ki bi Allah. In za ki nema, ki nemi mai addini. We always emphasize on this. Ki nemi mai addini. Kuma in nace mai addini, ina ƙara faɗa, I don't mean wani mahaddaci mahaddaci, sai wani shehin malami, sai wani waye waye. Ki nemi wanda kika san yana da gaskiya, yana kiyaye sallah, mutumin Allah wanda in ya ji magana Allah yana kiyayewa. Shine kawai. Ba ma mai ki nemi wani mai karatu wanda zai ma zo at the end of the day ya zo ma ya use karatun against ki ba. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu kiyaye akan wannan abin. In har ba za mu ɗauki aure ibada ba, ba a daina wahala a arewa ba, ba a daina wahalar mutuwan aure ba. Idan har ana son aure ya gyaru, a ci gaba da zama lafiya, dole a kiyaye irin wannan abu. Ki sare in kika je aure ibada, Allah kika je bauta ma. Akwai shaidan. Shaidan anan zai baje koli, anan yake son ya ci kasuwa. Ba inda yake ganin yake cin riba kamar harkan kashe aure, kuma nan mutane suke bashi kofa, nan mutane suke bashi kofa. Abu kaɗan kuma yarinyar mutane ta maka, kai ba za ka jure ba, ba za ka jure ba. Gani kake kai yanzu ina, ai Allah ya ce ta mun biyayya, ni aka ce ta mun biyayya, aljanna tana ƙasan ƙafata. Kai ka san aljanna wutarka nawa za ka samu da ita in kai wasa? Allah ake bauta ma. Dan Allah mu kiyaye abin nan. Ya kamata a ce duk complaints ɗin nan ba maganan aure muke ba, ba maganan aure muke ba wallahi. Allah ya kare mu, Allah ya datar da mu.